Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Labari da ɗumi-ɗuminsa. Sharuɗa biyar da ƙasar Dubai ta gindaya duk ɗan Najeriya mai son zuwa yawon buɗe ido. Ko me ya yi zafi? Sai ku biyo mu domin ku ji cikakken labarin. Amma kafin nan, ku dangwala mana subscribe, kana ku dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Sakamakon rikicin da 'yan Najeriya ke yi a Dubai, gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta UAE ta gindaya sababbin sharuɗa wa 'yan Najeriya. Dubai ta kasance ɗaya daga cikin garuruwan da 'yan Najeriya ke zuwa don yawon buɗe ido, shaƙatawa da kasuwanci. Rahotanni sun nuna yadda wasu 'yan Afirka da ake zargin 'yan Najeriya ne ke haddasa rikici a ƙasar Dubai, kuma an fatattaki da dama daga cikinsu. Shugabar hukumar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje ya zayyana jerin sharuɗan da gwamnatin UAE ta gindaya yanzu. A cewarta, ba za a bai wa ɗan Najeriya biza ba sai ya cika waɗannan sharuɗa. Ga jerinsu kamar haka. Na ɗaya, dole sai ka kasance mai shekaru aƙalla 40. Na biyu, ɗan ƙasa da shekaru 40 sai dai ya tafi da iyalinsa, za a ba shi family visa. Na uku, sai ka nuna hujjar cewa ka kama otal ko wajen zama a UAE. Na huɗu, sai ka gabatar da takardun hada-hadar bankinka na watanni 6, wato bank account statement. Na biyar, sai ka nuna cewa ka sayi tikitin dawowa Najeriya. Daga yanzu Dubai ta hana duk wani ɗan Najeriya mai ƙasa da shekaru 40 shiga ƙasarta. Gwamnatin tarayya ta yi tsokaci kan halin da wasu 'yan Najeriya suka shiga yayin da aka tare su a tashar jirgin Dubai, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma aka hana su shiga cikinta. A faifan bidiyon, 'yan Najeriya na kukan yadda aka hana su shiga ƙasar UAE duk da mallakar biza. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar da jawabi kan wannan lamari. Kakakin ma'aikatar, Francisca Amayoli, ya ce laifin 'yan Najeriya ne. To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.